Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Today, Tuesday, the 29th day of Shaban, 1447 after Hijrah of our noble Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, which corresponds with 17th February 2026. By the grace of Almighty Allah subhanahu wa ta'ala has brought us to the end of the month of Shaban, 1447 after Hijrah, and the beginning of Ramadan, 1447 after Hijrah. Reports of positive moon sighting were received from Muslim leaders and organizations across the country, which were endorsed by the state and national moon sighting committees and duly accepted. By us, tomorrow, Wednesday, the 18th day of February 2026, becomes the first day of Ramadan, 1447 after Hijrah. We are hereby calling on the Muslim Ummah to commence fasting accordingly. We call on Muslim Ummah to offer extra prayers for our leaders and our country during the glorious months of Ramadan and to sustain effort in worship and good deeds in order to ease the current situation in our country. As always, we appeal to the wealthy individuals to assist the vulnerable and the poor during these glorious months to reduce the hardship. May the Almighty Allah subhanahu wa ta'ala reward our ibadah with Al-Jannah Firdaus. Amin. Ramadan Kareem. Wassalamu alaikum. Thank you.
Zai iya yiwuwa ki zo lahira, sallaki da kike yi na farilla akwai matsaloli a cikinsu. Nan kin yi tunanin duniya, an baki lada bai taka kara ya karya ba. Can baki daidai ba, nan kin yi kuskure, nan kin yi rafkanuwa. Za ki zo lahira ladan a daidaice. To shi kuma Allah ya yi nufin ba zai kai ki wuta ba. Sai Allah ya ce a duba na filfilin da kika aikata, sai a tattaro su, sai a cike wannan farillan da su. To in ba ki yi fa, ta ina za a cike da su? Da azahar, idan aka yi azahar, kafin azahar ki raka'a biyu, bayan azahar ki raka'a biyu, kafin la'asar ki raka'a huɗu, bibbiyu bibbiyu ki sallame. In an yi magaraba ki raka'a biyu, idan an yi isha ki shafa'i da wuturi, idan an kafin a yi asuba ki raka'a talfajiri. Karka yadda wannan ya dinga wuce ka. Wannan yana daga cikin wa aqamas salata. Sannan da an fara tarawihi, yi ƙoƙari ki riƙa yi, ki zo masallaci inda aka ware na mata ki je ki yi, kuma ki sa ikilasi a ranki cewa dan Allah kika zo yi. Dan akwai wanda suke zuwa kai ganin gari suke zuwa, ko kuma suna zuwa ne dan a ce sun zo. To baki da lada. Ko kuma idan kika yi ibadan ki je kina ba da labari, ya zama da cewa ibadan ka kana ɓoyewa. An bayyance abin da kyau? Sannan bayan wannan akwai wa anfaqu mimma razaqnahum, sai ce me? Sirran wa alaniya. Sannan da ciyar da abin da Allah ya azurta sa a sirri dawa da bayyane. A lokacin da kuma kika samu daman ciyarwa, ki ciyar. Ba lalle sai ana bin ki azumi ba. Kar ki ce a ana bi na azumi shine zan iya ciyarwa. A'a, yanzu ba abin ki azumi kuma ki samu bayan Allah ki dinga taimaka musu da abinci. Wannan yana ƙara taimakon mutum wajen ƙara samun yadda a wajen Allah subhanahu wataala. Musamman nan wannan foundation ɗin ta Hayatul Islam, a duk shekara akan ware rana guda a zo a baje koli, a ci abinci, a karya wuyan kaji. To wannan lamari gaskiya yana burge ni. Shine mu ma muka ce to mu ma za mu ɗan yi koyi da haka a cikin foundation namu. Amma mu duk sati ne za mu ringa yi. Muna so za mu ringa yi duk sati, a dafa abinci a je a kai wa bayan Allah su ci su sha. To amma nan na musamman ake yi. Ban manta lasi Alhaji Isa, Allah ya ji kansa, ya zo ya same ni ya ce, "Malam, ba za ka je ba ne?" Na ce mishi, "To ai ba a bani gayyata ba." Ya ce, "To kai sai an gayyace ka?" Sai na ce, "To ni ba zan je ba sai ko ba da gayyata." Sai ce, "To malam, ganawa wannan tiket din nawa ne, to na baka."
Ya ce to ni ko tun da ka bani, to billahi lazi yau sai da amarya ta yi haƙuri. Eh, ta yi haƙuri da abincin ta, zan taho. Ai yana tahowa kawai sai na zo na gan shi, shi ma ya taho. Muka taho tare da shi, aka zauna aka ci abinci. To kin ga masallacin nan daga nan har zuwa can har waje cika ake, abinci kawai ake ci malam. Kuma lafiyayyen abinci. Da wanda suka yi wannan, ai Allah sai dai a ce Allah ya ba su aljanna. Ai lamarin ba ƙaramin aiki ba ne. To kin ga yana daga cikin wa anfaqu mimma razaqnahum bi sirran wa alaniya. A yi shi cikin sirri da bayyanawa. To yanzu da yin sadaka a bayyane da a sirrance, wanda yafi? Eh? A sirrance? Yafi? Yafi lada? A bayyane fa? Wa anfaqu mimma sai ce sirran, kin ga ya fara gabatar da sirri, sai ce wa alaniya da kuma bayyane. So akwai inda sirrantawa yafi, akwai inda bayyanawa yafi. Ina ne inda sirrantawa yafi? Idan ya zamana cewa kai ba wani shahararre ba ne, ko kuma kana so ka yi alkhairi, kai ba wani misali wani abin koyi ba ne cikin mutane, ma'ana ba wai an san ka ba ne sosai, so ka yi shi a sirrance yafi. Amma wanda misali wani abin koyi ne cikin mutane, yi shi a bayyane yafi, saboda ya kwaɗaitar da wasu su ringa yin aiki irin nashi. Me yasa na ce a bayyane? Bari in ba ku misali da wani hadisi guda ɗaya. Annabi ne yake zaune, da yake zaune sai ga wasu mutane sun taho, talakawa. Malama, in kika kalli rigar jikinsu, kin san ana shan wahala. Ya gansu wani cikin yanayi, in kika ga jikinsu kin san suna cikin yunwa. Wallahi da suka zo kawai inda manzon Allah yake, suka zo suka yi ayari, sai suka zo suka tsaya inda annabi yake. Annabi da ya kalle su, sai aka gara manzon Allah kawai ya canza, fuskan annabi ta canza. Sai aka ga damuwa ta cika a fuskan manzon Allah. Sai annabi, sai aka ga ya tashi, bai ce wa kowa komai ba, sai ya shiga gida. Da ya shiga gida sai ya fito, ba a ga ya fito da komai ba. Ya sake zuwa ya dawo ya zauna. Can sai a ga annabi ya sake tashi, ya shiga gida, ya fito. A shi shigan nan da annabi yake, yana ta neman me zai samu ne ya ba su, amma babu. Kuma sahabbai suna zaune. Sai wani mutum daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya kalli fuskar manzo Allah cikin damuwa sosai. To sai ya miƙe shi kuma sai ya shiga gida. Da ya shiga gida sai ya je fito da kayan abinci gwargwadon abin da yake da shi, da ɗan abin da ba a rasa ba na kuɗi. Sai ya zo ya aje gaban manzo Allah ya ce, ya Rasulullahi, gashi a taimaka wa wayannan mutanen. Ai yana yin haka kawai sai kawai sauran mutane sai suka fara shiga gida. Kowa kawai sai ya fara shiga, kowa sai ya fara. Kafin ki buɗe ido ki rufe, waje ya cika da kayan abinci. Dam iya ganin ki. Annabi kawai sai aka ga fuskar manzon Allah tana haskawa, tana annashuwa. Sai annabi ya ce, man sanna sunnata fil islam, duk wanda ya sunnanta wani sunna a musulunci yana da ladanta da ladan wanda ya koyi da shi. Kin ga yanzu wannan da bai yi a bayyana ba za su yi koyi da shi. To yanzu kuma matsalan mutane yanzu, idan baka bayyana ba a ce baka yi, idan ka bayyana a ce ba da Allah kake yi ba. Yanzu ya za ka yi da su? Eh? Wani abu ya faru kwanan nan. Akwai Sheikh Musa Yusuf Asadu Sunna da ya zo daga Kaduna, sai ya zo yi wani jawabi, ya wani takaddamarwa a wajen wa'azi, ya ce jama'a, da Allah muna so mu tara naira miliyan 1 ne, amma ba zan faɗa wa kowa abin da za mu yi da shi ba, don Allah ka bayar saboda Allah. Sai ya ce amma ina so a sa kowa in zai tura kuɗin ya tura a asusun alaramma na. A wani alaramma ne yake gefe, ya ce a tura asusun alaramma. Aka yi ta tura kuɗi, ya ce har aka bayyana an tara 600,000, aka ci gaba har aka tara wannan adadin kuɗin da ake buƙata. Sai mutane aka fara surutu. To yanzu an ce ana neman taimako, an ki faɗan abin da za a yi da shi, Wani irin rashin mutunci ne, kaza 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 kaza. Da su suka yi mishi yawa, sai ya fito ya ce to alaramman ne yake cikin matsala, za a kore shi a gidan haya, matar shi tana da ciki, wajen da yake aiki kuma an rage ma'aikata, kuma yana cikin wanda aka rage. Sai kuma suka ce to kuma wannan ai tozarci ne, ka zo kana tozarta Alaramma a bayyana jama'a. To yanzu ya za ka yi da mutane? Ai dai da kai da mutane ba za ka gamsar da su ba. Ubangijin ma da ya halicce su kuka yake da su, bare kai da kake tunanin za ka gamsar da mutane. Kawai in za ki yi abu kawai ki dan Allah, amma duk yadda kika yi baki iya bane, sai an yi ƙorafi. In kai dama a yi hagu, ba za a rasa abin faɗa ba. To shi yasa duk abin da za ka yi kawai ka sa a ranka za ka yi saboda Allah ne. Idan kina tunanin za ki abu ne saboda alheri ya dawo miki, to kan ba ki fara. Yasa Allah da ya tashi yi wani yabo, sai ya yabo wasu mutane cikin Qur'ani. Sai Allah ya ce yufuna bin nazri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Inna ma nud'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jazaa'a wala shukura. Mu ne kawai abin da muka sani muna ciyar da ku ne saboda Allah. Ba ma buƙata wani ya zo gida ya mana godiya, kuma ba ma buƙata wani ya saka mana. To idan kai wannan ne zaka zauna lafiya. Amma wai ki ce wai kin yi alheri kina zuwa kina jira a miki godiya, to wallahi har abada ba za ki alheri. Saboda a kaso 9 na mutane cikin 10, idan ka musu alheri ba sa dawo maka da alheri, sharri suke dawo maka da shi. Haka in ba dan Allah za ka yi ba za ka samu matsala. Amma in kai dan Allah, ko me biyu baya ba za ka yi da ka sani ba. Dan Allah ka yi. Kuma ladanka Allah ya ce inna Allah la yudi'u ajral muhsinin. Allah baya tauye ladan masu kyautatawa. To shi yasa a cikin watan azumi mu ringa kwadaitarwa wajen ciyarwa. Akwai talakawa, akwai gajiyayyu a cikin mu, akwai marayu, a ringa taimaka. Wani bai da abin da zai ci. Wata rana mun taɓa rabon abinci a cikin foundation namu, sai na ce a ɗauka a kai mu wani mutum, na san shi yana da fama da abin da zai ci. Wallahi abin da zai baki mamaki, ran da na sa aka kai mishi wannan abincin, da ya zo ya tare ni sai ya ce malam, a ranan zan fita ne in nemo me za a ci, ban san ko za a samu ba. Abin da za a yi buɗe baki da shi ba ranan. Kuma abin aikin da yake samu kuɗi yana ɗiba yashi ne, wallahi ɗiba yashi yake. Sai ya ɗebo yashin ya siyar sannan a ci abinci a gidan shi. Amma ranar da na aika mashi ya ce wallahi tallahi ranan zai fita kenan ya je ya nemo ko zai samu. Sai ce sai gashi Allah ya kawo abinci. Suna nan da yawa ba sa yarguwa. Shi yasa Allah da ya tashi sai ya ce idan za ku ciyar din, ku ciyar da mutane masu nau'i biyu. Sai ce lisa'ili wal mahrum. Wanda ya zo ya roƙa ya ce ku bashi, ku bashi. Akwai wanda ba zai taɓa iya roƙo ba, amma ya fi kowa cikin shiga matsala. Sai Allah ya ce shi ma a duba yanayin sa ba sa. Kun san mu yanzu daga cikin jarabawan da Allah ya mana, sai ka roƙa za a baka. In baka zo ka roƙa ka kaskantar da kanka ba, za a baka ba, ko za ka mutu ne. To shi kuma Allah cewa wal mahrum, da wanda ya kame ba zai iya roƙon ba, ku bashi. Domin wani yana ganin da ya roƙa gwamma ya mutu, saboda bai so ƙimar shi da mutuncinsa ya zube. Mun fahimci abin da kyau? Bai so ƙimarsa da mutuncinsa ya zube. To sai aka ce idan ka fahimci mutum yana cikin wani yanayi na yunwa, ka taimake shi. Amma yanzu mutum ne zai fahimci kana cikin bala'i, amma wallahi yana ganin ka wallahi ba zai taimaka ba sai ka roƙa. Kuma wallahi wannan ba sunnar manzo Allah bace, ba koyarwar musulunci ba ne. Sahabbai yadda suke kula da sha'anin ƴan uwansu, musamman ma ga sha'anin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani ma za ki ga limami ne a masallacin, shi ke tafsiri, shi ke tarawih, amma gidan shi da wahala a samu abin da za a ci na sati ɗaya. Amma kuma za ki ga mutane an zo ana sallah, ce liman bai zo da wuri ba. Yanzu sahabbai ne fa suke zaune ana sallah, ranan kawai sai suka fahimci muryar manzo Allah ta yi ƙasa. Wallahi wani sahabi daga gefe sai ya gane Annabi yana jin yunwa ne. Cin daga ganin manzo Allah wallahi yunwa yake ji.
Da aka idar da sallah, sai mutumin nan sai kama hanya, sai je gida, sai ya samu matarsa. Sai ce, da Allah akwai abinci? Ta ce wallahi na yara ne. Sai ce, ki lalabe yaran su yi bacci, wannan abincin za a ba wa annabi. Shikenan sai ta aika wani yaron ta mai dan girma haka, sai ta ce je kira manzo Allah ya zo gida, akwai abinci, ya zo ya ci. Shikenan annabi sallallahu alaihi wasallama yana can yana zaune yana tasbihi a masallaci bayan an idar da sallah. Sai wannan yaron sai ya zo tsaya a gaban manzo Allah, sai ya kurawa annabi ido. Sai annabi ya ce, lafiya? Zo kusa. Sai ya zo. Me ya faru? Sai ya ce, babanmu ne ya ce ka zo gida ka akwai abinci, ka zo ka ci. Sai manzo Allah sai ya tashi, sai ya kalli sahabban, sai ya ce, duk ku taso ku biyo ni mu tafi, akwai abinci a gidan wani. Abincin kuma na mutum ɗaya ne. Sahabbai suka biyo shi, wani mai ruwaya ya ce sun kai su 80. Amma abin da Allah zai baki mamaki, da aka je gidan aka fito da abincin, annabi ya sa hannunsa mai albarka, ana ci abincin na ƙara yawa saboda albarkan hannun manzon Allah sallallahu, sai da kowa ya ci ya ƙoshi kuma abinci ya rage. Muhalli shahid a nan shine in an fahimci mutum cikin damuwa, so yana da matuƙar muhimmanci a taimake shi, a biya masa buƙata ba tare da ya roƙa ba. In kin san ƙawarki ce, wata ce kika san tana cikin yanayi, ai kin san mabuƙaciya ce, ba sai ta roƙa ba, ki kai mata. Kar a bari sai an kai ga roƙon. Saboda wani mutum ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ce, ya Rasulullah, dan Allah ka taimake ni, ba ni da abin da zan ci. Manzo Allah kuma shi ma bai da shi. Sai annabi ya ce, ka je wajen wane ya baka bashi, ni zan biya bashi. Ka ce ya baka, ni bashin ya dawo kaina. Da mutumin ya wuce, sai sahabbai suka ce wa manzo Allah, ya Rasulullahi, ya kake takurawa kanka? Tunda baka da shi, kai ka ce baka da shi. Sai manzo Allah ya ce, a ba na so in hada mai kaskanci guda biyu, ga kaskancin roƙo kuma ga rashin samu. In samu ne yanzu idan mutum ya zo roƙonka sai ka ce, Allah da jiya kika zo, ai da jiya kika zo, wallahi jiya abin nan fa yana nan baje baje, ai ban sani ba. Kuma munafika ce wallahi, ta san kina da buƙata. Munafinci. Mataki na biyu shine hukunce-hukuncen abin da ya shafi azumi na mata. Duk wanda ta san ana binta azumi ba ta rama ba aka shiga watan Ramadana, ta yi wa Allah laifi. Laifi ne. Shi yasa ai daga cikin laifin ne ake cewa kirama kuma kiwa ki ciyar. Wannan ciyarwan dan a miki hukuma da jinkirin aje azumi har wani wata ya shiga. To Nana Aisha ta ce, na kasance ina rama azumi na a watan Sha'ban. Ta ce dalili na ko saboda ina yawan yi wa annabi hidima, wa ba na so manzo Allah ya shiga ya zo yana nema ta, yana neman buƙata a wajena, ya zama da cewa an samu matsala. Sai yasa sai in bar duk azumin da ake bi na sai an shiga Sha'ban sai in rama. Amma yanzu nan da za a zo a fara lissafin wata, wallahi ana binta azumi ya kai na shekara 3, ta kira mawa, tana jira sai sun haɗu da Allah ta wa Allah jawabi. Eh, tana jira sai sun haɗu da Allah. Muku jawabi an riga an mata, hira ta wa Allah na ta jawabin. To duk wanda ta san ana binta azumi ta ƙoƙari ta rama. Sannan ba a gabatar da azumi saura kwana 2 a shiga wata Ramadana. Akwai hadisi daga manzo Allah. Annabi ya ce kar a gabaci azumin watan Ramadana da azumin kwana 1 ko 2. Da haka in ya rage saura kwana 2, to duk wani azumi dakatarwa yake yi. Allahumma sai dai in dai na ramuwa, in ji wasu malamai suka ce na nafila yake nufi. Amma wasu na ganin cewa na ramuwa za a iya rama ta ko da ko ya rage sauran kwana 2 azumi. Wasu kuma suna ganin cewa a'a, ko na ramuwan ma ba za ki ba, saboda mene? Zai zama kaman kin sadar da wani azumi da wani azumi, shi kuma ba a son wannan. An fahimta? Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, akwai wanda ba sa iya yin azumi. Wata ita ce, akar makallahu, wallahi ulsa ne ke damuna, zan iya ciyarwa? To zo ki mana jawabi mu ji, wani irin ulsa ne ke damun ki? Eh, zo ki mana jawabi. Jawabi na farko da zaki mana shine, kin nemi azumi kafin wata 5 da ya wuce kafin zuwan azumi, kin nemi magani? Kin sha magani? A'a, ban sha ba. To shikenan, shine kike zo ki ce mana kina so ki ciyar? A ni ba zan ba da wannan fatawar ba, sai kin yi wallahi. In baki ba kuma ki ci jibga a wajen Allah.
Ya za a yi a ce azumi tun ana lissafin wata 5, wata 6, wata 7, kin san kina da ciwon da zai iya hana ki azumi na ulcer misali. Akwai ma kuma wannan ulcer ana warkewa, ba a warkewa ba. Amma wai sai mutum ya ƙi shan magani, wai sai ya zo kuma yana neman jawabi. Akaramakallahu, ulcer ne ke damuna, zan iya ciyarwa? Shikenan, saboda kawai fatawa ta yi arha yanzu, kowa fatawa yake yi. Ya ce yaya, kin nemi magani ko baki nema ba? A'a, baki nema ba. To yanzu ya zabi da ki? Yan ga ce can ki je ki karata, ki wa Allah jawabi, in ma kin ki, ki wa Allah jawabi. Amma yanzu dole sai kin yi. Haka jinkirin rashin neman maganin laifi ne. Duk ciwon da kika san da damun ki, to ƙoƙari ake a magance shi kafin zuwan lokacin. Saboda ya tabbata kin warke zaki yi azumi yanzu. Yayi kenan ko? To amma wanda ta ce a'a, ta sha magani amma still har yanzu bata warke ba, ta iya azumi. To sai mu ce to ki gaya mana likitan ki ya rubuto mana takarda cewa ba za ki yi azumi ba. Shi ya duba wannan ulcer din naki, ya rubuta cewa tabbas malam, wannan ba za ta yi azumi ba saboda yanayi kaza da kaza, ulcer nata yayi chronic. Haka ba za ta yi azumi ba. To sai mu tambayi likitan, kaman kana tunanin nan da wani lokaci za ta iya warkewa in ta sha magani? Eh, to aka rama kallawa nan da irin wata 5 ɗin nan, sai mu ce to sha azumin, in bayan wata 5 yayi kirama. A yanzu dai ba za mu ce ki ciyar ba. Yawwa. Bayan wata 5 din in kin warke kirama. Kun gane? Saboda irin wannan fatawar da ake muku mai sauƙi sauƙi sa kuke lalacewa. Haka wai za a ce ka ciyar. A sai na biyu, mai shayarwa. Akwai wanda za ki ga tana da yaro ƙarami ko wata ma yan biyu tana shayarwa. Wai an ba su fatawa cewa in tana shayarwa za ta aje azumi ta ciyar. Yanzu haka kawai aka ba da wannan fatawar, ba tafsili ba komai. Ba fa wai kowace mai shayarwa ba ne ake cewa ta ciyar fa ko ta aje azumi. Wai kawai dan kina shayarwa dalili ne nake a'a. Wai malam, ina shan wahala. To dala waye bai shan wahala? Mu ma duk wahala muke sha wallahi. Dauriya muke yi. A nan sai a waye sai mu ce to yanzu idan kina azumin kina rasa ruwan nono? A'a malam, bana rasa ruwan nono. Tabbas ina da ruwan nono kuma yaro na zai iya sha har shan ruwa. Sai mu ce to wahalar ba za ta hana ki shi ki azumin. Ki shayar kuma ki azumin. A'a malam, ana samun ruwan nono amma gaskiya idan ya sha nonon zan ji kamar za a cire min rai. Da ƙyar za a ceto rayuwana. To idan an fahimci wannan da gaske ne haka, to sai a ce to yanzu ki aje azumin saboda za ki iya mutuwa. Ko da ƙyar za a ceto rayuwarki. To sai a nan a ce ki aje azumin ki ciyar. Duk ran da kuma kika wayi gari da ƙarfi a jikinki, to ba wata maganan kuma aje azumi, ba wata maganan ciyarwa, azumin kawai zaki. Dan ba zai yiwu a ce kuma ko da yaushe mace cikin rashin ƙarfi take ba saboda tana shayarwa. Zai yiwu? Dole akwai ran da za ki ga ta wayi gari cikin jin ƙarfi, yaron ma wata kera ranar bai sha nonon da yawa ba. To a nan wajen sai a ce to malama ki azumin ki. Da haka ba wai kawai dan kina shayarwa cewa kiwa ki aje azumi ki ciyar ba. A babu wannan dalili. In ba za ki iya ba ne, ana tunanin za ki galabaita, to shine ake cewa ki aje. Yaron zai tagayyara, ko kuma ƙila ma akwai abin da za ki iya ba ma yaron ya sha madadin nonon har ki samu ki azumin. In akwai wannan shi ma ba za ki aje azumin ba. Misali akwai dan madara da ake ba wa yara, to sai ki siyo wannan madaran sai ki bashi, wanda zai iya riƙe shi, zai yi supporting ɗinsa ta yadda in ya sha nonon ki rabi, zai sha madarar rabi. To shi ma nan ba za mu baki fatawar ki aje azumi ba. A nan kuma sai mu baki fatawar cewa matuƙar akwai wannan damar to dole ki azumi. Eh, in dai dan wuya ne, duk kowa na shan wuya wallahi. An bayyana abin da kyau? Sai mai ciki. Wannan ita kuma ciki gare ta. Ita kuma tana da ciki ne, amma ta yi azumi, ɗan da ke cikinta yana iya mutuwa ma saboda azumin da take yi. Dan kusa akwai wani yanayin ciki da ke zuwa da mugun laulayi. Akwai wata in tana da ciki za ta yi laulayi over. Wata da ƙyar za a ciyawo kanta, wata ma za ka yi tunanin ba za ta rayu ba saboda laulayi yanayin cikin da ya. To wannan idan irin wannan ne, to shi ma ana iya ba da dama ta ajiye azumi ta ciyar. Ana ma'anan ciyarwa shine in an kai azumi ɗaya zaki wa. Amma fa ki ringa ji a ranki kin yi hasara. Eh, ki ringa ji a ranki kin yi hasara. Ko da an baki damar ciyarwa, har yanzu dai ba za ki zama ɗaya da wa'inda suka yi azumi ba.
A kura da shan bubu gardi da amsha kuɗi, ai ba zai yi ba. An bayanci abin da kyau? Sai kuma mas'ala ta gaba, akwai tsofaffi wanda su kuma tsufansu ya kai matakin da ba za su iya azumi ba. Su ma sun san ba za su iya ba, amma da ƙarfi da yaji sai sun yi. To su wannan su ma ba a yarda su yi azumi ba, za su iya ciyarwa. Su ba maganar ramawa, ciyarwa za a yi ta yi. Ta tsufa kuma tsufan ya kai matakin da an tagayyara, an kai wani matakin da yana da wahala iya azumi. To sai a ce to baba ki aje azumi ko baba ka aje azumi, za mu dinga ciyar maka. Shine za a ringa ciyar da kowane miskini ne in an sha ruwa a matsayin wannan azumin kenan. Sai halin tafiya, idan mutum zai yi tafiya zai aje azumi. Idan kai tafiya za ka aje wa azumi. Idan ka dawo daga tafiya bayan Ramadana za ka wa. Shi fa azumi ba gata ba ne fa, wala lalura ke sa aje. Saboda in ka zo ramawan ba ƙaramin wahala kake sha ba, kuma wahalar da kake sha ba ka shan shi a Ramadana wallahi. Ba abin da ke da wahala kamar rama azumi. To wala ka kar ma ki addu'a Allah ya kawo dalilin da zai sa ki sha azumi. Babu wannan dalilin. To sai mu koma kuma mataki na gaba. Me ke karya azumi? Akwai abubuwan da ke karya azumi da yawa. Na farko akwai shan ruwa da gangan, cin abinci da gangar. In kika ci abinci da gangan azumi ya karye. Za ki rama 60 ne ko ɗaya? 61? Ok. Wanda ya sha ruwa daga in mutum kuma ya manta fa? Free ya ci? Ok. Ok. To sai Allah ya sa kika nemo wani ɗan wake mai yaji. Eh? Kin gama ci zaki sha ruwa kenan sai kika tuna kina azumi. Shi ma free ne? Amma dai zaki ji a jiki ki ai. Shine abin da Annabi ya faɗa. Ya ce wanda ya manta ya ci abinci yana azumi ko ya sha ruwa yana azumi, Allah ne ya ciyar da shi kuma yawa ya shayar da shi, bonus aka ba shi. Bonus aka ba shi. Haka in ya tuna yana cikin cin ya bari. In akwai loman da yake tattauna ya zubar, ya ce to ai wanda ta ƙarshe bari ba haɗi. Kada haɗiya ta karye. Amma a zance mafi inganci ba duk wanda ya karya azuminsa da gangan ko to bai da kafara. Abinda ake nufi da bai da kafara ko shine Allah kadai ya san yadda zai yi da shi. Shine ko kayi azumi 60 din ma a banza. Shi yasa wasu malamai suke cewa ba 60 zai ba, ɗayan zai rama in ya je lahira sai wa Allah sauran jawabi. Me yasa yana cikin azumi ya karya azuminsa da gangan? Da haka da gangar kawai ka ga ruwa ka ɗauka ka sha, a shikenan. Sai mu ce azumin ka dai ya karye ne yau. Bayan azumi ka rama ɗaya, sauran jawabin zaka haɗu da Allah. Shine ƙa'ida. Abinda kawai ke sa a yi azumi 60 shine mutumin da ya taki iyalinsa da rana. Wanda ya je ya sadu da iyalinsa da rana zai yi azumi 61. Wannan ɗaya zai rama ta sannan ya biyo ta da 60. Gobe sai ya ƙara mu gani. Shine uquba gare shi. Shine abin da ya tabbata a cikin sunnar manzo Allah. An bayyance abin da kyau? Amma duk abin da mantuwa ya sa aka yi shi baya karya azumi. Mantawa kai bai karya azumin ka. Ka manta ka sha ruwa, azumin ka nan. Ka manta ka ci abinci, azumin ka nan. An fahimci abin da kyau? Allah ya kiyaye. Sai kuma mataki na gaba bayan wannan, me ke kuma karya azumi? Ana tabbata da yin islamiyya ne wannan. Shi kenan abin da ke karya azumi? Zagi na karya azumi? Ok, yana rage ladan ko? Yasa wanda ana azumi yake zagi, to azumin shi ya zama sorry.
Wanda ana azumi take jin kiɗa, da wani azumin nata baya da daraja. Wanda ana azumi take gulma, ayya, azumin ki ya tafi. Shine manzo Allah ya ce da dama akwai masu azumi ba su da ladan azumi sai yunwa. Da dama akwai masu sallar dare ba su da ladan sallar dare sai rashin bacci. Shine ma'ana mutumin da yana azumi bai daina ashar ba, bai daina jin kiɗa ba, bai daina jin waƙa ba, bata daina gulma ba, bata daina annamimanci ba, bata daina munafinci ba. Duka wayannan kayan sharrin da ita take yin shi a ciki, ba abin da ta daina, ba abin da ta fasa. Da annabi ya ce Allah baya bukatan azumin sa, baya bukatan ruwan sansa da ya aje bai sha ba, baya bukatan abincin da ya aje bai ci ba. Allah bai bukatan wannan azumin dan ba ta da kima a wajen Allah, dan an karya dokar da Allah ya saka a kanta. To shine azumi ba yana nufin kamewa daga ci da sha kawai ba, har kamewa daga duk abin da Allah ya ce baya so. To shi yasa akwai wani hadisi da malamai suka ce Allah annabi ya ce min husnil islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Daga cikin kyawun musuluncin mutum ya bar abin da babu ruwansa. Daga cikin abin da babu ruwanka, kar ka kalla abin da babu ruwanka, kar ka ji abin.